Alhaji Shehu, barka da haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya gajiya, ya ruwa?
Lafiya lau, an fasha ruwa 'yan kwanakin nan.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ni ma ya sauka.
Eh, Allah ya bamu damina mai albarka.
Amin, amin.
To Alhaji Shehu, akwai batutuwa ga sunan daban-daban, akwai zaɓuɓɓukan cike gurbi da sauransu, ya ake ciki?
Alhamdulillah. Baka ma mun murna ba.
To murna mene zan maka?
Ah, ina ganin nazo, ai nazo gidan na ana gobe zaɓe.
Eh,
Da tabbatar maka kujerun nan da za a yi zaɓe. Za mu lashe kujerun nan gaba ɗaya. To kaga na zo, ya kamata ka mun murna, abin da na faɗa ya tabbata. Saboda ai addu'a ne, kuma na tabbatar maka al'umman jihar Kaduna suna tare da mu, suna tare da jam'iyyar APC saboda irin ayyuka da mai girma gwamna yake. Kaga ya kamata da na shigo face ma kafin a fara program ɗin nan ka mun murna, ka kawo min drinks mai sanyi sha.
Sun ce wai kun musu fin ƙarfi ne. Eh.
Ka san duk wanda
Sun ce kun sa an kama su. Da aka kama su aka riƙe su har wani lokaci ba a sake su ba sai bayan asuba.
Wa aka kama a cikin su?
An kama mana wanda akwai wani da aka dinga ce an kama shi da
Okay, wanda da kuɗi, wani wanda ya fito da kuɗi, to in banda abin shi.
A'a, ba kuna ba haramun ne a bada kuɗi agent? Ai, ba haramun bane.
A ranar zaɓe?
A ba ran eh.
Ranar zaɓe?
A ai ba ran zaɓe, kwana yayi a wurin waye ce.
To kwana ya a wurin, me yasa bai tun daren bai je ya kai kuɗin zaɓe? Inda gaske ne zai da je sayan ƙuri'u. Zai je siyan ƙuri'u, ko da ɗan jam'iyyar APC ne aka kama shi wannan kuɗi aka za a masa. Babu wani ɗan mowa da ɗan bora, ko da ɗan jam'iyyar APC ne aka kama shi.
To ranar zaɓe ne zai je sayan ƙuri'u?
Ko zai je sayan ƙuri'u ne, ko da ɗan jam'iyyar APC ne aka kama shi, haka za a mashi. Su kaga da yake su suna da manufansu na siyan ƙuri'u da dama sun saba. Kasan jam'iyyar PDP ba su da jama'a, ba su da kowa. Jam'iyyar PDP ta mutu, jam'iyyar PDP ta mutu a jihar Kaduna. Malam Uba Sani ya danna, ya binne da duk wata jam'iyyar adawa a jihar Kaduna. So abin da bori abin nan sun dai karɓi, sun kasa karɓan kaye ne. Kamar yadda kaga Malam Nasiru mutum kafin ma ya zaɓi ya riga ya karɓi kayan shi, tunda ya ce shi yana tunanin gwamnatin jihar Kaduna ba ta mai adalci ba. Kaga ya shiga zaɓen. Me yasa malam baka shirya baka shiga zaɓe?
Wasu ma sun ce ai taya ko yayi.
Na ta na ji a program ɗinka jiya, dan auta abokina ya ce Malam Nasiru ta mai ka san shi borin kunya, aka ce tabarmar kunya da ka da hauka ake da shi.
Eh mana. Da hauka ake
Dan auta, ina so karɓi kayi, ku karɓi kayi, kun sha ƙasa, ba ku da kowa. Kujeran mai gidanka ma misala za mu zan kwaci.
Saboda me?
A dama kujeran mu ce ai. Dama shi Malam Nasiru El-Rufai shi ya mana asarar wani kujeran. Shi ya mana ta Kaduna tsakiya.
Wacce ta Kaduna ta tsakiya?
Ai duk kujerun mu da zangon zantu, Malam Nasiru El-Rufai ya mana asarar wani kujerun. Saboda da a lokacin an yi kamfen ɗin da ya dace, da a lokacin an tsayar da 'yan takara, an je an yi kamfen ɗin a lokacin da mutane suke ake dace, an yi abubuwan da ya dace, da ba su karɓi kujerun ba.
Wa ya hana kamfen ɗin?
Lokacin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai, gwamnatin Nasiru El-Rufai shi ya mana asarar kujeru. Da mu ai ku ya ma aiki, ba mu ba ai. Ai Malam Nasiru El-Rufai ku ya ma aiki.
A wannan zaɓen?
A wannan zaɓen da wancan zaɓen duka ku ya ma aiki. Ai naku ne, kayan ku ne dama daga wurin ku yake. Eh.
To kuka karɓe shi kuma har ya muku gwamna shekara 8.
Kayan ku ne daga wurin ku yake. To ai baka sani ba, baka ja ce a tsine ma jam'iyyar ba. Har da gwamnatin jihar Kaduna, mu ba za mu tsine mashi ba.
Ya ce ya tsine mata.
Mu ba za mu tsine, Allah ya shirye shi, mu za mu ce Allah ya shirye shi, mu ba za mu tsine shi, sai da ba irin tarbiyyar da mai girma gwamna ya koya mana kenan.
Ba ku tsoron kada tsinuwarsa ta kama ku?
Tsino da tsino za ta kama, me yasa su kawo shi kuma da Shehu Sani ba? Bai tsina su kuma da Shehu Sani ba da su da Usman Hunkuyi. Su wane ne suka kawo shi gwamnati? Su wane suka sadiyan kawo su gwamnati? Hunkuyi yana daga cikin na ɗaya wanda suka jawo El-Rufai ma ya takara. So kaga ba irin gudunmawar da Hunkuyi bai ba mai girma tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufai ba. Kuma ba irin gudunmawar da kuma Shehu Sani bai bayar da jam'iyyar APC ba. Amma ya tsine musu saboda su menene? Sun hana a ci bashi, sun hana a zo a cima jihar Kaduna bashi. Yau ga halin da aka bar jihar Kaduna. So abubuwa wanda ba abubuwa da za mu zo mu yi tontone ba, abu ne wanda na zo mu yi murna, mu gaya maka, mu gaya ma 'yan jam'iyyar, sauran 'yan jam'iyyar wayannan yuyu marasu amfani. Wanda ai jam'iyyar PDP da jam'iyyar wannan jam'iyyar ADC ana su bai amfani su.
Sun ce fa sun lura cewa fa gaskiyar magana karfa karfa kuke yi.
Ba wani karfa karfa. Talakawa sun gane Malam Uba Sani shine wanda yake son su, kuma talakawa sun fahimci Malam Uba Sani shine shugaban da ya kamata su maya biyayya saboda cika alƙawarukan da ya ɗauko. So Malam Ryan, kaga in za a yi zaɓe sau 10,
Eh. Ba sau ɗaya ba.
Ba sau ɗaya ba, jam'iyyar APC za ta, saboda talakawa suna jam'iyyar APC, suna yin Malam Uba Sani. Ina ga maka, a faɗin arewacin Najeriya babu wani gwamna da yake da jama'a mai girma gwamna Malam ba tun komai, saboda yana abu ne direct talaka. Yau idan talaka ya fito ya kuka ce ga abin da yake buƙata, mai girma gwamna sai ya tabbatar da ya share ma talaka kuka. So irin abubuwa da mai girma gwamna ya zo da shi na canjin siyasa, kai bagan da yan adawa suke guduwa suke dawowa ba. Ai na yi mamaki, Na yi mamaki dan autan ma bai dawo ba.
A yaushe?
Na san zai dawo. Na san Zai dawo jam'iyyar APC.
Zai dawo ina?
Na san lokaci ne.
Dan auta?
Dan auta zai dawo jam'iyyar APC.
Ai, ya ce
Ina tabbatar maka zai dawo. Ina tabbatar maka zai dawo. Ai mai girma gwamna me yasa ne?
Ai haɗe kowa yake yi, ya haɗe duk wani jiga, duk wani ɗan adawa a jihar Kaduna, mai girma gwamna ya riga ya haɗe shi. Shi ɗan autan ya san wane ne mai girma gwamna Uba Sani, kuma ya san abin da mai girma gwamna zai iya yi, saboda ɗan siyasa ne kuma grassroots politician, kuma wanda yake yi da kowa. Ai mu shi sa ce maka a faɗin ƙasar nan, ba ma arewacin Najeriya ba, babu wani gwamna ɗan siyasa da ya san siyasa. Maradona ne fa. Maradona ne a ɓangaren siyasa, wanda in ya sa wasan, wallahi babu wanda zai iya da ita in dai mai girma gwamna Malam Uba Sani. A shi ba bari shi ɗan auta ya san shi ai ba surutu ba ne, faɗa da cikawa ne. Ai jiya
Yan surutu ne.
Dan surutu ne ba. Baga ɗan auta yana ta surutu ca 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 ca, ba a zo zaɓen ba. Ai ban gansu ba, saboda yan jam'iyyar PDP ba sa nan. Ai ba na uku suka zo ba, ba SDP ne ta zo na biyu ba, ai na uku suka zo.
Me kake nufi da PDP yanzu?
Ai ba PDP, ai babu ita ne kwata-kwata. Ai mun haɗe su, sun dawo APC. Duk wani wanda kake tani, duk wani wanda ka sani, duk wani jiga, duk wani abin da ka sani a PDP, duk wani wanda kake dan PDP ne, yanzu ya dawo APC.
Ba kwa tsoron shirin da suke yi kafin shekara ta 2000 da?
Ai ba su da wani shiri. Ai duk wani shirin sa a tafin hannun mai yake. Saboda ba su da kowa, ba su da komai.
Su din?
To me suke da shi? Ba su da kowa. Ai irin su Ai irin su dawata ne suka rage.
Suna da sanata.
To sanatocin me suke musu?
A ba sa komai.
Ba abin da sanatocin suke yi. Magana barin ga maka, mai girma gwamna Uba Sani, duk wani sanata ma nake ina ba ku, ina muku albishir tsawo, ina sanatocin jam'iyyar PDP da sauran membobi na jam'iyyar PDP, ya kamata ku dawo kafin lokaci ya ƙure, kafin mu kulle ƙofa. Kasan muna da taɓin kulle ƙofa.
A in suka dawo ba za ku karɓe su ba?
Ba za mu karɓe su ba.
Saboda me?
To ya kamata su dawo cikin lokaci, saboda muna da tsari. Jam'iyyar mu tana da tsari, ba irin jam'iyyar su ba ne wanda ko da yaushe zaka iya dawa. Mu jam'iyyar mu tana da tsari, jam'iyyar APC. Talakawa mun suna yayin jam'iyyar APC saboda suna son mai girma gwamna Malam Uba Sani, saboda irin wa'annan ayyuka da mai girma gwamna, kar ka manta, Malam Rayad, mai girma gwamna fa ya kawo hanyar jirgi da za a tsakiyar Kaduna, wanda za a kashe sama da biliyan 100, wanda za a ji wannan manyan biranen za su zagaye wannan biranen tsakanin Zaria zuwa Kaduna, tsakanin Kafancan zuwa Kaduna, tsakanin duk wani tsakiyar Kaduna. Akwai jirgin zai tashi daga Kafancan zuwa Zaria, akwai jirgin zai tashi daga Zaria zuwa Kafancan. To duk irin wannan ayyuka da mai girma gwamna a kawo wannan ayyukan, mai girma shugaban Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana, ai dole mu ƙara zaɓen mai girma gwamna Malam Uba Sani. Sannan wannan ga wannan sanin da ya yi na gwamnatin Kuwait da ya kawo mana jihar Kaduna na tallafawa 'ya'ya mata marasa ƙarfi. To ko waɗannan ayyuka wanda mata ne kaɗai za a tallafawa marasa ƙarfi, ɓangaren ilimi za a ilmantar da 'ya'ya mata, wanda 'ya'ya mata yanzu kaga yanzu Uba Sani suke yi, saboda yana inganta rayuwarsu. Ga irin mukamai da ya ba su, irin manyan-manyan mukamai masu gwaɓi da ya ba su a federal government da state government. Su kaga irin wanda dama 'ya'ya mata yawancin ƙuri'a da ake samu wurin 'ya'ya mata ake samu. To yanzu babu wata 'ya'ya mata yanzu.
Ba sa son PDP?
Suna masu zancen PDP ne?
To.
Ai za ka ji daga bakin su, za ka ji daga bakin mata. Ina so shi yasa akwai su irin manya, za mu gaito irin mata manya, za ka hira da su, wanda za ka ji daga bakin su. Ai babu jam'iyyar PDP. Ni ba magana jam'iyyar PDP ne, magana nake gaya maka na jam'iyyar ADC ma nake maka magana. Wannan jam'iyyar mara amfani da sauran jam'iyyar nan UUU PDP. Ai PDP ta zama UUU.
PDP sai ta shige cikin su ADC da SDP bayan tsohuwar jam'iyya ce.
Jam'iyyar su wane ne a ciki?
Mutane mana, a gashi nan suna
Yanzu a jihar Kaduna zaka iya ga mu wani, zaka iya ga mu
zaka musu martani.
Yanzu a zaɓen ba sai na uku ba suka zo a zaɓe. Ana magana ma da suka zo na biyu ne.
Musu fin ƙarfi ne.
Ba fin ƙarfi ba, an fi ƙarfin su ne. Talakawa ba sa yin su. Shi sa ai ba a taɓa zaɓe sahihi a jihar Kaduna irin wannan free and fair election.
To me kuke so ku ce ma 'yan jam'iyyar PDP yanzu?
Abin da ake son zai ba 'yan jam'iyyar PDP, su je su sake shiri, su gyara mu'amalansu da talakawa, su gyara jam'iyyarsu, sai su za su tunkari jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC, jam'iyyar APC babu wanda zai iya, ba a shirye suke ba, babu wanda zai iya da ita. Sai na ji sauran kujerun mu ma za mu ƙwace. Amma na ji labari akwai sauran 'yan majalisar su, iyayen gidansu, kamar su iyayen gidansu shi ɗan auta, suna shinan jam'iyyar APC. To ya kamata su shigo da wuri kafin lokaci ya ƙure, za su fita. To PDP ta mutu, ba kowa a PDP. Su wane ne a PDP? Babu su. Mu kaga dai a kudancin mun birne ta. Kudanci ai tana nan da cibiyar da shi ɗan autan ya san kudancin Kaduna, ni dan kudanci ne, nan da cibiyar da to mun birne ta. Kuma local government ina Zangon Kataf local government, nan ne cibiyar ta a jihar Kaduna ma gaba ɗaya. To mun birne ta, babu ita, ba sa yin ta.
An taɓa shugaban ƙaramar hukuma dan APC.
To ka gani, to ka gani, ya zo ya birne ta. Injiniya Joseph Bidiga ya ƙara birne ta. Ai maganan PDP ma ba sa yi, saboda mun zaɓi ciyaman jajirtacce, yaro ciyaman na matashi mai jini a jika, ya zo yana abin da ya kamata, ayyukan da mai girma gwamnati ya sa shi yake yi.
So yana taimakon talakawa, yana duk wasu abubuwa, tsarin da mai girma gwamna ya ɗauko a jihar Kaduna shi ma shi yake bi. To haka ba abin da zamu ce ma mai girma gwamna sai dai mu ce masa Allah ya ƙara masa lafiya, saboda irin wannan da goma shi da yake kawo a jihar Kaduna da irin wannan shugabannin a jiya ba ya ce ma duka ciyawomin ƙananan hukumomi a jiya da muka yi murna a Murtala Square, Yar'adua Hall, da cin zaɓe.
Har kun yi murna ne?
Mun yi murna cin zaɓe, an kira jarumanmu mayaƙa, dakarai.
PDP PDP ba sun ce za su je kotu.
To su je kotu. To ai su kuma ai da muna so a je kotu. In a je kotu kaga nan ne za a ƙara fayyace gaskiya. Dan abin da ya riga musu sai su ƙara kashewa. Lauyoyi su karɓa. Ka gane? Maimakon su Su na su ba su ji da matsalolin da ke fatin matuku.
Ba su da kuɗi ne?
Ga Wike na yana jiran su.
A'a.
So, shi da wata PDP Wike yake ko na ban san wani gefe yake ba.
A PDP ba guda ɗaya ba ce.
A ba guda ɗaya bace. Ai akwai na Wike, akwai na Makarfi.
A'a.
Muna so mu san na Makarfi yake ko na Wike. Ya zo ya gaya mana. Kaga ka fahimta? So magana ake da Malam Uba Sani. Magana ake da Malam Uba Sani, gwamna mai capacity a faɗin Najeriya, gwamnan da ko ina so suke sami irin gwamna irin kalan Uba Sani, saboda kowa kowa nashi ne, ba bambancin addini, yaron ga kowa, kuma ko ina both side yana yi da kowa. To ga abin da zamu ce masa da mu ce ma mai girma gwamna muna godiya da irin wannan ta goma shi da ke kawo mana, da irin ci gaba da yake kawo mana jihar Kaduna. Jiya ya tashi, ina ban ƙara maka wannan zancen ba, ya tashi cawo mi gaba ɗaya sai su miƙe, ya ce to ina gargaɗin ku, ku taimaki jama'a, ku taimaki al'umman da suka zaɓe ku, ku taimaki 'yan siyasa. Ya ce ko duk abin da za ku yi ku tabbatar da ku. To haka shugaba kenan. Kuma shugaban da za ka tsaya a gaban shi ka gaya mishi gaskiya, wallahi babu wani tun da nake a jihar Kaduna ban taɓa ganin gwamna da zai tsaya, za ka tsaya tsayawa a gaban shi ka gaya mishi gaskiya, saurari magana ka irin mai girma gwamna Malam Uba Sani. Ka ko mun kowa sa'a. To Alhaji, irin wannan irin wannan gwamna ne za mu saki mu bar shi a 2027 sai mai girma gwamna Malam Uba Sani bi so bi ne.
Allah ya samu dace.
Dan auta muna jira in ka bashi number waya in zai dawo da Allah za mu dan tuntube ka, mu dan zauna mu dan yi magana, so san ta inda za mu yi mu haɗa ka da mai girma
To shi kenan.
Yawa, dan Allah ga sako na bayar.
Kana jira.
Ina jira, da Allah ka bashi number waya na ya tuntube ni. So insha Allah za mu sa abin za a yi. Mu gida ƙofar mu abu ɗaya ke, ya zo akwai wurin zama kafin mu rufe.
Kafin ku rufe? Da Allah ya sauke.
Alhamdulillah.
Suna na Rayyan Musa ne da nake cewa mu zama lafiya.
Yawa.